APC suna siyan gwamnoni da 'yan majalisa. A Kano kuma cikin rashin sa'a sai suka siyar wa da Asiwaju waya ba batir.
Kamar ya waya ba batir?
Eh, an sai masa da kwangon waya ne, batirin ko yana wani waje. Tunda ba magana za ta yi aiki. Sunana Musa Sha'ibu Ungogo, ni ne shugaban jam'iyyar ADC na jihar Kano. Akwai wani mutum ya kira ni kimanin kwana 3 ina Abuja, sai ya ce akwai makaranta Smart School, Smart Academy. To ni na san ina cikin group ɗinsu na group na iyaye da malaman makaranta. Sai ce mana za a yi, sai ce za a yi Zoom meeting yau ƙarfe 8. Sai na ce to eh, ina jin ka. Sai turo min wata lamba, sai ce ga code ɗin meeting ɗin nan. Da Allah za ka iya ganin sa? Na ce na gani. Sai ce to karanta min code ɗin in ji. Sai na karanta, ya kashe wayar.
Bayan ka karanta mai code kenan.
Bayan na karanta masa code. Kawai sai na ji mutane suna ta cewa na rubuta text cewa ina neman a ban aran ɗaya daga cikin miliyan 1. Wani text ɗin kuma 387,000. Wani text ɗin 550,000. Haka suka aika wa a waya ta mutum 5,000. Amma abin rashin jin daɗi, wayanda ni tun da nake ba taɓa tambayar kuɗi ba. Sai haka kawai sai suka dinga sawa, ina ce ka ara min kuma ta da wani na Moniepoint da wani banki Kuda Bank. Sai kuma mutane ba su tambaye ni ba. Ni na fi jin haushin mutane da suka saka kuɗin ba su yi mun magana ba.
Ba a ji haushinsa ba, tun da kai ana ganin kai ne shugaban jam'iyya, da an ce ka ce a yi kaza za a yi, ba za a iya cewa wannan dama aka yi amfani da ita ba, ko ba haka ba ne?
Duk ba za ta wuce ba gaskiya wannan damar ce. Amma abin da nake tabbatarwa da mutane cewa wannan abin ne ya sa aka nemo lallai za a damfari mutane da wannan. Ina mai tabbatar muku da cewa wannan abu na ji ba daɗi kuma ba a kyauta mana ba, saboda yadda za a zo a ce an damfari mutane kuma da sunana. Kuma ina kira nan gaba ga waɗanda irin wannan za ta faɗa kansu, masu tura kuɗin su yi waya da shi wanda aka tura kuɗin da sunansa. In bai ɗauka ba, kar su sa. In ya ɗauka kuma za su yi bayani cewa ba shi ba ne. Wallahi yan damfara sun yi yawa, amma yanzu muna nan mun kai na wasu yara su yi reporting, su kawo receipt ɗin waɗanda suka sassaka kuɗin, domin mu yi rahoton kamfanin nukan da aka amfani da shi na bankunan domin a sa kuɗin.
Ko akwai wasu da kuke zargi, ko kuma kuna ganin wannan abin yana da alaƙa da siyasa, ko ba ku da wannan zargin?
Ai wannan abu ina zaton ni a yadda na zarge shi akan abu biyu. Na farko, sun ga yawan mutanen da suke cikin WhatsApp da waɗanda nake da shi, kawai 'yan damfara ne. Na biyu shine wannan harka ta 'yan siyasa, saboda akwai mutane masu buƙatar takara kuma suna da wayoyi na. Dan takara ko na ce kamar rance zan bayan maka gobe ƙarfe 7, ai ina mai tabbatarwa da cewa ai dan takara ai a guje zai sa wannan kuɗin, saboda ko dai ya samu takararsa laga-laga. To wannan ce ta sa nake kira da mutane lalle kai ya waye. Ni wanda suka sa kuɗin ma na yi ta musu faɗa. Yanzu ko na taɓa tambaye ku kuɗi, kuma akwai wani dalili da ya sa zan sa a sawa wani mutum wai sande ga akawun ɗinsa? Ban ji daɗi ba ƙwarai wallahi.
Ina saƙonka ga sauran mabiya da kuma su kansu 'yan jam'iyyar ku da wannan abu ya shafa?
Ina mai tabbatar da cewa duk da wani ko ya ce jini na kuɗi ko kadara ko wani abu, ni ba na jam'iyya da karɓe-karɓe. Sai 'yan karɓe-karɓe a garin nan ba na son ɗan takara mai inganci wanda in ana zaɓe ba zai bugo ma waya bai ce a kace.
Ciyaman, idan ka ce kai baka cikin shugabanni masu karɓe-karɓe, sai a ce wai wannan hannunka mai sandan, to da su a kake?
A ina yi wa da masu danna dala juma'a har yanzu suna nan da su da barbashinsu da jikokinsu da 'ya'yansu. Shi yasa nake cewa mu ba danna dala ju, ba kawo kawo, ba a aika wani a ce a kai kaza gida. To shi ne nake tabbatarwa da mutane cewa lallai wannan abu ba abin yi ba ne, kamar yadda yanzu kaga APC suna siyan gwamnoni da 'yan majalisa a Kano, kuma cikin rashin sa'a sai suka siyar wa da Asiwaju waya ba batir.
Kamar ya waya ba batir?
Eh, an sai masa da kwangon waya ne, batirin ko yana wani waje, tunda ba magana za ta yi aiki.
Karfa a ce a hanyar ka ta fitowa yanzu kaga cincirin da mutane ne da suka fito karɓar gwamna, shi ne gaban ka ya faɗi saboda irin kayan da kuke tunanin za ku sha a hannun APC a 2027.
To, ina mai tabbatar ma da cewa abin da muke jira shine ranar ta zo. Bari in baka wani lissafi da zaka iya fahimta. Idan ka ɗauko ƙuri'ar Rabi'u Kwankwaso 1,300,300,000, ka ɗauko ƙuri'a Atiku 7,400,000, ka ɗauko ƙuri'ar Peter Obi, in ka haɗa kafin mu fara ko kawai ma da su, muna da ƙuri'a miliyan 13, su kuma suna da gwamnoni 30 da ko biyu ne. Sai muka ce to sai mu buga mu ga wanda ya fasa ba tsoron fitowar rana da faɗuwarta.
To ba za a iya cewa su kuma sai ku ƙara buga musu kuri'a waɗannan gwamnonin da suke tare da wasu daga cikin jagororin ku yanzu suka koma gurin Asiwajin ba?
Ka san gwamna shi ma ɗan neman ƙuri'a ne, kai dai ka tsaya a buga, za ka ga fatala bisa kan rawani da ƙarfin Allah.